Auzubillahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. To, a tambayar da aka yi, aka ce meye bambancin maganin gargajiya da magungunan bature? To, kusan za a iya cewa babu bambanci, domin ɗa ne da mahaifinsa. Maganin gargajiya shi ya haifi maganin bature. Idan mutane za su iya tunawa ko za su iya dubawa a can baya, shekara 500 kafin haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, babu wani magani da ake amfani da shi a wannan lokacin sai maganin gargajiya. To, a kwance a tashi sai aka samu wa'insu masu maganin gargajiya ne wa'inda ake kiransu naturopathy, wato wa'inda suke warkar da mutane da abubuwan da suke natural. To, wa'innan natural, wa'inda suke ƴan naturalize, sai suka zamanto su ne hanyar da ta fara sawa wa'incan masu maganin gargajiya yin tunani na daban, su fara samar da wa'insu sinadarai da za su rinƙa sakawa a cikin magungunan gargajiya domin a ba su tasiri. To, sai aka fara gwada sinadaran alcohol, wato sinadaran da ake yin giya, ko kuma a samu itace a yi tsimin sa ya kai wani lokaci ya yi tsutsotsi, a ɗauke shi a matsayin magani. To, daga wannan lokacin sai fasaha ta fara canzawa. To, sai wa'insu philosophers, wato masu ilimi na wannan lokacin, sai suka ga cewa wannan hanyar da ake bi akwai kuskure, ya kamata su sa mata wata ƙa'ida da zai zamanto cewa a wannan ƙa'idar ne ake iya tantance guba, tasiri da kuma ƙiyasi. To, da suka tashi sai suka faɗi abun a matsayin ƙa'ida ta tajriba, wato abunda sai an yi gwada shi, wanda bature yake kira measurement ko kuma experiment. To, daga experiment ne za a gane cewa wannan abun wanne irin ciwo zai iya kawarwa, sannan kuma wacce illa zai iya bayarwa. To, da aka sa wannan ƙa'idar ta ilimin ƙiyasi, sai zamanto cewa an mayyaze tsakanin maganin gargajiya da maganin bature. Shine aka samar da orthodox drugs, shine wannan maganin bature da ake amfani da shi a yau. Sannan sai su kuma wa'innan ƴan naturopathy suka ware kansu, shine aka samar da magunguna guda biyu a duniya. To, duk da haka maganin bature bai samu tasiri na ku zo mu gani ba a wannan shekarun, zuwa wajen ƙarni 500 haka ba a samu tasirin maganin bature ba. Sai dai maganin gargajiyan dai aka ci gaba da amfani da shi a matsayin su tsimi, ko kuma a yi sirace, ko kuma a yi ɗauke da shi da makamantan irin wa'innan. Sai ya zamanto cewa da ciyayi da itatuwa da ganyayyaki da saiwoyi da dabbobi ake amfani da su wajen sarrafawa a yi maganin gargajiya. Sai ya zamanto cewa mutane sun fi kwantar da hankalinsu da kuma yin amanna da maganin gargajiya fiye da maganin bature, saboda amfani da abubuwan da wasu al'adu da addinai ba su yarda da su ba. Misali, kamar ita shi sinadarin alcohol ɗin, zaka ga al'adu na duniya, wasu al'adun sun yarda da shi, wasu al'adun ba su yarda da shi ba, wasu addinan sun yarda da su, wasu addinan ba su yarda da su ba. To, ta haka sai ya zamanto cewa ana samun ci gaba a duniyar maganin gargajiya. To, zuwa ƙarni na bakwai sai ya zamanto masu maganin zamani sun samu wani fitaccen malami wanda yayi rubuce-rubuce, ya fitar da ƙa'idoji na yadda za a yi magani, ba magani kaɗai na bature ba, a'a, gaba ɗaya in aka ce wannan magani ne, to sai ya fitar da ƙa'ida. Wannan ba kowa ba ne, shine Ibn Sina. Ibn Sina sai yayi littattafansa guda uku. Littafi na farko yana bayani ne akan sassan jikin ɗan adam. Littafi na biyu yana bayani akan tsirrai da sinadaran da suke ɗauke da shi. Sai littafi na uku wanda yake bayani akan measurement da experiment, ya za a yi a ba da awo da ƙima da ƙiyasi.
To wa'innan su ne ya taimaki maganin Bature, shi yasa ma suke kiransa the father of medicine, saboda shi ne ya ba su wata satar amsa. To amma idan ka kalli Ibn Sina, ɗan gargajiya ne, ba ɗan orthodox ba, ba ma'ana masanin ilimin likitancin zamani ba. To a haka to aka yi ta faɗaɗawa har zuwan mutanen Yunan, wa'inda su ne suka ƙara ƙarfafawa maganin Bature ƙarfi saboda siyasar kasuwanci, saboda shi maganin Bature gaba ɗayansa an ɗora shi ne akan siyasar duniya, kuma ana tafikar da shi ne bisa siyasar duniya. Shi kuma maganin gargajiya babu wata siyasa da za ta iya shiga cikinsa, saboda kowace ƙasa akwai irin tsirran da Allah Subhanahu wata'ala ya ba su gwargwadon irin cututtukan da suke da shi. To shi kuma wannan sai ya zamanto cewa akwai cututtuka da ake kira pandemic diseases wa'inda yake gama duniya. Misali, daga cikin pandemic diseases da muke da su akwai cholera. Akwai cholera, ita ma pandemic diseases ce, ƙasashe da dama sun sha fama da ita. Sai zamanto cewa kamfanonin magani, saboda siyasar duniya, sai a ƙirƙiri magani da zai kau da cholera, kan misali antibiotics. To wasu antibiotics ɗin da farko an fara ƙirƙirar su ne daga itatuwan magungunan gargajiya, daga bisani sai aka koma kuma ana sarrafa su da ma'adanai. To sai kuma ya zamanto cewa akwai kuma cututtuka waɗanda yake a'a, ba endemic ba ne, ba pandemic ba ne, endemic ne, wato na gurin zama ne. Misali, mu a nan garin lokacin sanyi yara za su sha fama da baƙon dauro, wato ƙyanda. To wannan cututtukan na gurin zama ne daga guri zuwa guri. To sai ya zamanto cewa an yi amfani da magunguna, an kawo wannan gari, an kawo muku irin magungunan da kuke fama da wannan cutar, wancan garin an kai musu magungunan. To sannan kuma akwai waƴansu cututtuka waɗanda yake nutrition implication ne, daga illar abinci ne aka samar da su. Misali, ciwon sukari. Ciwon sukari daga raunin abinciccikan da muke ci ne na yau da gobe, sai ke sawa shi sinadarin insulin ɗin yayi ƙaranci, ko kuma a haifi mutum ba shi da sinadaran insulin ɗin kwata-kwata, wanda shine ake cewa diabetes type 1. To wannan shine yasa duniya ta ta'allaka ko kuma ta koma kan tunaninta akan maganin Bature, saboda wa'innan siyasoshin da aka saka a cikin al'amuran magunguna. Shi yasa ma magani yanzu a duniya ya zama kasuwanci. To a taƙaice, a ƙarshe zan iya cewa maganin Bature ya samu ne daga maganin gargajiya.